Ga ruwan dam can. Ruwan dam ɗin in kamar ruwa ne a bisa faifai yanzu ko a bisa faranti. Daga yanzu muna November, to in ka ɗauka zuwa January ending, in ka zo nan Babarkiya kawai za ka canza.
Nan wurin, mai girma injiniya, wannan dam ɗin shekara 3 da suka wuce ko 4 ya ci kuɗi sun yi miliyan 1000 a hannun wani.
An sace.
A yanda ya ce, a yanda ya ce, yau a yanda ya ce. Kaga muna tunanin cewa Allah ya kawo mana ɗauki.
Za a gyara babban dam na garin Kankiya da ke cikin karamar hukumar Kankiya a ranar Asabar 25 ga watan 11 na shekarar 2023. Sanata mai wakiltar shiyar Daura, Sanata Nasiru Sani Zangon Daura, ya turo da injiniyoyi daga Abuja domin su zo su duba halin da dam ɗin yake ciki. Shugaban karamar hukumar Kankiya, Honorable Musa Mai Kuɗi Kankiya, da ɗan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Kankiya, Honorable Salisu Hamza Rimaye, da shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar, tare da rakiyar ɗimbin jama'a, suka tarbi tawagar injiniyoyin zuwa bakin dam ɗin da ke arewacin garin Kankiya. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake duba dam ɗin, ɗaya daga cikin injiniyoyin da za su yi aikin, wato Injiniya Ibrahim Ahmad, ya ce babu abin da dam ɗin ke buƙata sai yasa.
Abin da wannan dam yake buƙata shine yasa. Yasa. Kuma ke ta duk dam ne shekara 30 sama, to yasa take buƙata. Ba ta buƙatar wani sabon aiki. Don ni da na ƙoƙarin man ce chairman a daga nan, ya ce a ba za daga ba, a yashi mata dam kawai. Saboda haka insha Allah za mu je mu yi rubutu mu tura ma wakilinsa a kai masa abin da za a yi. Shi ya gani, shi ne shugaba, ya san inda zai fara aikin. Kuma kamar da shi chairman yake fada, duk abin da za a yi, in dai ba fara shi a watan 2 ba, to gara ba fara ba. Don a watan 2 na fa shine ko ina ya bushe. Nan ne kuma za a iya shiga da kayayyakin aiki a yashe shi, mutane su samu abin da za su. To sai a yi addu'a, a ci gaba da addu'a, Allah ya tabbatar da alheri da
A nashi jawabin, shugaban karamar hukumar Kankiya, Honorable Musa Mai Kuɗi Kankiya, ya bayyana jin daɗinsa akan wannan gagarumin aiki da Sanata Nasiru Sani Zangon Daura ya kawo musu. Ya ƙara da cewa:
Cikin yadda Allah da ikon shiga mu a dam ɗin Kankiya. Wannan shine dam ɗin da ke gare mu wanda a Kankiya Local Government muka ɗauka dam wanda shine babba. To cikin ikon Allah, tsohon dam ne, akalla ana amfani da shi kila zai kai shekara 50. Mutane sun dogara ga wannan dam ɗin wajen neman abincinsu all year round. Mutanen Kankiya ba su saba su zauna haka nan ba. In damana ta yi, su yi noma. In damana ta wuce, za su zo a gyara wuri a cigaba da noman rani. In sun tashi, wani ruwa ya zo. To ya kai ga shekara 10 baya, duk masu yin noman suna ta raguwa saboda asara ake yi. Da akalla mutum fiye da 1000 suna noma a wannan wurin. Yanzu ta kai to the extent na ba ka iya kilga mutum 100. Su ma at risk suke yi, sun tabbata za su yi asara, amma ko ba su gaji su zauna haka nan ba. Za su yi wannan ɓangare in an samu, wannan ɓangare ruwa ya kare ba za a samu ba. To sun yarda da haka, haka ake tafiya. In ka kalli nan inda muke, ga ruwan dam can. Ruwan dam ɗin in kamar ruwa ne a bisa faifai yanzu ko a bisa faranti. Daga yanzu muna November, to in ka ɗauka zuwa January ending, in ka zo nan Babarkiya kawai za ka canza. Babu zurfi ko kaɗan. Wannan shine spillway na biyu. Major spillway ɗin yana can. Daga can yanzu muka baro muka zo nan wurin. To ko spillway ɗin ka gani da wannan ɗin da wancan ɗin, to za ka tabbatar da cewa dam ɗin Kankiya ya ƙahe kwata-kwata, babu shi. Akwai wata goruba da ke can giginya. Sadda muna yara ita ce tsakiyar dam, ita ce tsakiya. To yanzu ta koma gefe ko ta koma farkon dam ɗin. Rabin da ke can bayanta ya cike kwata-kwata, babu shi. Wannan kuma ya cike, sai dai ruwa a the surface, sama, babu ruwan ƙasa, sai dai ruwa sama. Da an fara aikin noman rani, ruwa ya tafi kenan. So da haka wannan yunkuri da.
Mai girma sanata ya yi, Sanata Nasiru Sani Zangon Daura.
Gaskiya ne.
Tsakani da Allah ya sara bisa gaba, kuma ina so ya sani cewa aikin Allah zai sada mutane da farin ciki. To ba shakka Allah alƙawari shi ma zai sada shi da farin ciki. Mutane bila adadin za su ci abinci a nan wurin, mutanen Kankiya za su samu natsuwa. To lillahi wa rasulihi mu nemi addu'a Allah ya bashi iko a yi wannan aiki lafiya a gama lafiya, ya ga halacci ga mutanen Kankiya. Dan wallahi an ce wanda ya bada goro ya bada rayuwa. To wanda ya wannan dam na Kankiya, to ya bada rayuwa. Saboda haka tsakani da Allah mun gode. Akwai masu irrigation suna da yawa, over 1000 mutane. Sannan masunta, da ban manta ina yaro mun taɓa zuwa muka irin su na yara, wallahi muka kasa ɗaukar kifin saboda yawa ne. Mu biyu muka kasa ɗauka ta saboda yanzu babu. Sannan riyojin cikin gari, sadda dam ɗin na shekara, Kankiya ba mu da problem na ruwa. Amma cikin iko Allah da dam ɗin yake karewa wata ɗaya biyu, riyojin kuma su ma sai su ƙahe. So in aka yi wannan abun, to za a bugi tsuntsu huɗu da jiwa ɗaya in Allah so.
Ya taimako mai gida.
A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Kankiya, muna godewa da wannan yunkuri da aka yi, da yanda ya saurari mutane, ya tsaya ya fahimci kukan mutane, ya gaya za a iya taimaki mutane, ya zo da wannan ƙudiri. In Allah ya so da za mu ba shi haɗin kai da goyon baya, kuma za mu ci gaba da yi mashi addu'a har da magabatan shi da ba su duniya, za mu ci gaba da yi musu addu'a.
To shi dam ɗin ya sa shi za a yi, ya sa shi za a yi ko faɗaɗa shi za a yi?
Ba faɗaɗa ba, ya sa shi ya zurfi. Shine ciwon wannan dam ɗin, ya zurfi. Wancan hanyar ruwan ta zuri wadda ke zuwa da yashi, in Allah ya taimaka mun je da engineers ɗin sun ga wurin, ita take bankaɗo yashi wannan, to sun san yadda za su yi da ita. Kuma in suka yi aka zurfafa dam ɗin, shikenan in Allah su
ya sallami kowa.
Ubangiji Allah saka mashi da Allah saka mashi da kuma Allah kauda mai kasala.
Shi ko a nashi jawabin, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Kankiya, Honorable Salisu Hamza Rimaye, ya ce gyaran wannan dam din zai raba sama da matasa 1000 da zaman kashe wando, domin matasan Kankiya sun san ciwon kansu.
Kamar yadda bayanai suka gabata da mai girma chairman, a in ka kalli yanayin nan, dukkanin mu muke da farin ciki, ko ba don komai ba, ciwo ne wanda akalla mun yi tunanin ya warke sama da shekara 7 da suka wuce. Ashe sai abin ya zama wasa farin girki, domin abin da ya sa muka yi tunani ganin muna da ɗa wanda muka haifa kuma tsawon shi ya kai na ya abin, to sai muke kallon ciwon mu ya warke. So ashe ba haka bane, kila muna ganin da ɗan gari ƙara na gari.
Gaskiya.
Wanda nuna mana cewa Nasiru Sani Zangon Daura yana kishin karamar hukumar Kankiya.
Ko da na kaso na ƙwarai.
Al'ummar karamar hukumar Kankiya.
Dole.
Saboda haka dole mu kasance cikin farin ciki. Akwai lokacin da muka yi kukan, muka yi kukan, muka yi kukan, aka yi tunanin ansa kukan, ashe an ansa kukan ne don a hukunta mu.
Da wata ba
ci da ci nan wurin. Mai girma injiniya, wannan dam ɗin shekara 3 da suka wuce ko 4 ya ci kuɗi sun fi miliyan 1000 a hannun wani.
An sace.
An ce A yanda ya ce.
A yanda ya ce. Yawa, a yanda ya ce.
Kaga muna tunanin cewa Allah ya kawo mana ɗauki.
Yau ka ce ya ci kuɗi sun yi wannan dubu, an taɓa ba da aikin shi ne?
Eh, kamar haka dai. Tun yana ganin tsohon memba ɗinmu wa tsohon sanata Ahmad Usman Babba Kaita ya taɓa zuwa da wasu ma'aikata nan wurin, suka zo dab da damuna.
Yan kwangilar da gangan.
Ana farawa da aka yi ruwa suka kwashe kayan su. Amma da muka bi sahu sai muka gane cewa kuɗin da aka bada a gyara wannan dam ɗin sun isa a yi sabon dam wanda ya yi wannan girma. So kun ga akalla ba a ƙasar wa al'umma karamar kuma Kankiya wannan shine ciwon su, kamar yadda mai girma chairman ya faɗi.
To shi bai tara kuma kamar haka ya ce ga aikin dam ya kawo a zo a
Aikin yaudara.
To in ba dai gaskiyar magana, lokacin za a zo a ina gurin abin mun zo da mu aka zo aka zagaya, ana fara kwangila kuma aka kwashe kayayyaki. Saboda in ka zo da muka zo na hada masu ganga muka zo muka nigi gaɗa muna rawa. Farin cikin mu. Sai gashi ya zama wasa farin girki.
To ba za ku yi uzuri ba, kila mai yiwuwa kila tunda aiki ne wanda ake sawa a cikin bajet, Ko kila shi sanatan ya sanya a budget, amma abin gan bai zo ba, tunda kai dan majalisa ne.
Muna baka Mun bi sahun.
Kai dan majalisa ne, ka sai da kuke sa aiki a cikin budget.
Zaka ji mun bayan shi mun bi sahun abun, mun san ina aka tsaya. Tunda kan ga maka adadin kuɗin da abun nan ya ci, ai kawai ka yarda da ni ba da ka na huɗu kuma kana tunanin zaka shiga gaban magana, to ka kai ƙara ta sai in ga maka. Da haka ina tabbatar maka Mun bi kadi, mun san ina aka kwana.
Kadin abun.
Abin da nake tabbatar maka da shi shine cewa wancan karin ma da muka yi gaɗai, tunanin mu mun warke, amma muna addu'a Allah Ubangiji ya sa wannan karan ciwon al'ummar da ke ƙaramar hukumar Kankiya, saboda duk wanda ka gani nan wurin, idan da ruwan nan, wallahi ko da miliyan ka zo bai kallon ka, zai iya yin aikin da zai samu naira 25,000, 10 na gidan shi.
Gaskiya ne wannan.
Yau ya samu, gobe ya samu, amma babu. So kaga ni ma kaina a matsayin na wakili na jiha, na kai kuka ga hukuma a jiha kusan su uku ko su tunanin ita jiha ta zo ta rescue din mu, cewa ta cece mu daga cikin halin da muke ciki. Shi kuma distinguished senator da ya zo nan garin, abinda muka fara gaya mashi kenan kahin komi, dam ɗin garin mu, saboda akalla in ka ɗauka nan wurin dan ka zo ka ba mutum 10 ko 20 aikin yi, really abin arziki ne. Amma wannan dam ɗin in ka gyara shi, a duk shekara ka saboda mutum 1000. So kaga mu da muka san ciwon kanmu, ba za mu so a ce dan ka zo ka ɗauki mutum biyar ko 10 ko shida ba mai ta ihu da kai. Sannan babban abin da zan ma Allah godiya shine shi Nasiru Sani Zangon Daura ya nuna mana cewa shi dan aiki ne na gaske, wanda ya aike shi kaiwa ya kira da aka aika Ba wanda za a aika ba ya tayyaje ya aje kayayyakin ya jira lokaci don tunanin in dama ta samu ya cinye mutane.
Na kirki.
Muna mashi godiya, masu injiniya, tsakani ga Allah ba mu san ka ba, amma na tabbatar maka yau ka zama farin ganin Kankiya.
Shi ma'ana shi jawabin ɗaya daga cikin masu noman ranin yankin ya bayyana cewa:
Lahi wa rasulihi, muna jaddada godiyanmu ga sanatanmu Nasiru Sani Zangon Daura, irin ƙoƙarin da yake yi na ga ya ceto ƙaramar hukumar Kankiya dangane da sama da mutum 1000 suke amfana da wannan dabin a shekarun baya, amma yanzu abin ya riga ya ci tira. Wallahi duk shekara ina noman rani, amma wallahi asara ce nake ganin abun. Mu ya riga ya kama mu jiki, yasa babu yadda muka iya. To amma a cikin ikon Allah, yau gashi Nasiru Sani Zangon Daura ya turo injiniyoyi don su zo su duba dam ɗin ƙaramar hukumar Kankiya, su ga wani hali yake ciki. Kuma alhamdulillahi an zagaya gabas da yamma, kudu da arewa, sun ga sun yi duk aune-aunen da ya kamata sun yi. To muna jaddada godiyanmu, muna jaddada godiyanmu, muna kuma jaddada goyon bayan mu a gare shi, kuma muna mashi addu'a, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi. Wannan kuduri da yake wa ganin ya kawo ma al'umma ƙaramar hukumar Kankiya ci gaba, Ubangiji Allah ya shige cikin lamarin.
Amin.
Ubangiji Allah ya ida ni.
Amin.
Allah ya tabbatar mu da alkhairi. Amin. Muna godiya 100%. Muna muku addu'a, Ubangiji Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi.
Amin.
Daga ƙarshe ya gode ma Sanata Nasiru Sani akan wannan gagarumin aiki na gyaran dam da zai yi musu. Ƙarshen rahoton kenan.